Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Mahadi Ado Ibrahim, kamar yadda kuka sani. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan tasha ta mai albarka. Sannan wannan shiri na mai albarka daga tashar Mahadi Tech. Darasinmu ne yau zan nuna muku wani boyayyen sirri a cikin Facebook. Na san da kan cewa mutane suna amfani da Facebook, to amma me wani lokacin idan muna duba wasu abubuwa muna ganin wasu abubuwa da wanda ya kamata a ce mutum ya san su. To amma kafin nuna muku wannan sirrin a cikin Facebook din, da Allah idan wannan shine zuwanka na farko wannan channel din tawa, da Allah ka danna mun subscribe, sannan ka danna mun ƙararrawar sanarwa inda zaka dinga samun sabbin shirye-shirye na da zarar na saki. Ku biyo mu ku sha kallo.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kamar yadda na ci zan nuna muku wannan ɓoyayyen sirri a cikin Facebook. Yanzu bari mu shiga cikin Facebook ɗinmu kamar yadda kuke gani. Yanzu wani lokacin zaka tarar mutum ya saka hoto ko bidiyo ko kuma wani labarai a Facebook, to amma mai wannan abin ya burge ka, to kuma watakila baka da lokaci ko kuma kana so wannan abin gaba zaka iya amfani da shi a matsayin wani shaida ko wani abu. Ka san da kan cewa zaka iya ajiye shi zuwa nan gaba sai ka nemo shi. Yanzu misali wannan labarai ne haka nan gurin ya burge ni, to sai nake so in ajiye shi, duk lokacin da na zo na buɗe Facebook ɗina ina so na nemo nan gurin. Duba da yanda mutane suke saka abubuwa da yawa, zai kasance ba za ka ga wannan ɗin ba. To ka san da kan cewa za ka iya saving wannan gurin ka ajiye shi gaba, idan ka dawo cikin Facebook ɗinka sai ka je ka danna sai ka gan shi. To ya za ka kai wannan abin? Sai ka zo ka danna akan nan ɗigo-ɗigon nan guda guda uku nan kamar yadda kuke gani. Yana nuno maka haka, sai ga guri da aka rubuta save post. Kun gani me add this post to save. Kun ga idan na danna akai, ina dannawa akai, wannan post ɗin an yi saving ɗinsa. Yanzu bari in ƙara nemo wani shi ma. Misali kun gani kana yi zai nuno maka haka, sai ka danna for later, sai ka danna haka. Kana dannawa kun gani saved for later. Yanzu misali bari in ƙara duba wani. Yanzu wannan bidiyon a misali ya burge ni, to ina so in ajiye shi zuwa nan gaba, watakila zan iya zuwa in ce zan kalli bidiyon ko kuma yana bani dariya, sai in zo sai in danna akan haka. Ina dannawa haka sai in danna akan nan wannan saved videos ɗin nan, sai in danna akai. Ina danna kun gani for later, sai in danna akai. To ya za a yi na nemo irin bidiyoyin? Watakila na dawo cikin Facebook, ina ta cikin Facebook ɗina wata ran kawai sai ina ke so na ga wa'annan bidiyoyin da na ajiye, ya za a yi in ɗauko su? Sai ka zo sai ka danna akan nan gurin layukan nan ɗigon nan gurin haka, sai ka danna. Kana danna a nan gurin ga guri da aka rubuta saved, kun gani, sai ka danna akai. Kana dannawa akai zai nuno maka duk abubuwan da kai saving. Kun gani na yi saving ɗin wannan, na yi saving ɗin wannan, just saved, ban daɗe da saving ɗinsa ba. To idan ina so zan danna in kalla, sai in zo in danna akan ɗigon nan guda uku haka. Bari in danna, ku ɗan yi haƙuri. Yau ina dannawa akai, kun ga zai fito min haka, sai in ce mai view original post, sai in danna akai. Ina dannawa zai kawo na asalin bidiyon, kun gan shi gashi nan, sai in je sai in kalla. To ko da a ce ka ajiye shi sama da shekara da shekaru, wannan abin idan ka dawo zaka gan shi. Yanzu bari mu koma cikin nan din haka ku gani. Ina danna sai na zo gurin save ɗin nan haka. Bari nuna muku inda na yi saving tsofaffi, sai in zo in danna save all. Ina danna akai kun gani, sai na zo na yi ƙasa. Kun gani wannan sati 2 da saving, ga wani, kun ga wannan sati 22. Kowanne kai saving dai duk ranar da kake so zaka kalla, kawai zuwa zaka ka hau kan hoton ko kuma ka hau kan bidiyon, kawai sai ka zo sai ka danna. Misali wannan haka, kana dannawa akai sai ka zo ga guri aka rubuta view original post, sai ka danna. Kana danna zai kai ka asalin inda abin yake, sai ka kalla. Kun gani ya dawo da ni inda wannan abin yake. To wannan shine sirrin da mutane da yawa suna amfani da Facebook ba su sani ba, saboda yana da matuƙar amfani mutum ya dinka ajiye wasu abubuwan zaka gani ba ka iya saving ba, sannan kuma kana son wannan abin zaka iya yin haka, sai ka danna akan abin, sai ka danna kai saving wannan post din. Idan bidiyo ne sai ka danna save video. To wannan shine sirrin.
To jama'a, da fatan kun ji daɗin abin da na koyar. Guraren da na kuskure kuma ku gafarce ni. Idan wannan shine bidiyon ka na farko akan channel ɗita, da Allah ka danna mun subscribe, sannan ka danna mun ƙararrawar sanarwa inda zaka dinga samun sabbin shirye-shirye na da zarar na saki.